Rahmatullah, ‘yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku. Labarai daban-daban daga Niger, mun ga canje-canje da aka yi a manyan ma'aikatoci. Musa Christopher ya ce Nigeria tana da ƙarfin sojin da za ta iya kare Nigeria da maƙwabta da ma Afirka gaba ɗaya. Wani abu daga Amurka ta nesa can, Amurka Latin, da shugaban ƙasansu ya hito yake ba duniya mamaki, da kuma cewa fa kwana 6 yau har yanzu CEDEAO ba su ji daɗin nasarar da sojawanmu suka yi ba, sun yi shiru bayan kusan kwana 6 da aka kai hari a Niamey. Da farko dai wannan bidiyo da kuke gani da wani gari ne da ake kiran shi Salvador, a can yake Amurka Latin. Shugaban ƙasansu da ake kiran shi Nayib Bukele ya ɗauki alƙawalin zai ba ɗalibai yara masu zuwa makaranta adadin su kusan miliyan 1.200, dukansu zai ba su uniform da takalman zuwa makaranta da sakuna da kayayyaki na aiki a lakol. Sannan kuma ya ci gaba da ba kowane ɗalibi a cikin wa'innan miliyan 1.200 laptop ko tablet don a yi karatu. Abu ɗaya ne ya ce sababin wannan abun. Ya ce kuɗin da ƙasan shi take da yana isa a yi aiki a gyara ƙasa inda babu mutane da suke satan su. Afirka sai mu diba mu gani ƙasashenmu da arziki kala-kala, amma har yau makaranta, lafiya, kula da ɗan adam, amma wani bai har tsaron ma komai ya ɓace. Dan sababin menene? Dan akwai wasu 'yan kaɗan su ne suke satan kuɗin ƙasan, ba ma 'yan ƙasa aiki. Shugaban ƙasar nan lokacin da aka ɗauke shi sabon shugaban ƙasa, a farkon zaman shi da ya yi da ministrorin shi suna cikin réunion, ya ce musu to kafin réunion nan ya ƙare, su duka ministorin su san da cewa ana nan ana cikin binciken su, su duka na kuɗin su, na tarihin abin da suke, don a tabbatar da cewa su Salvador ce za su yi ma aiki. Idan muka dawo a Afirka mu muka yi irin wannan, wallahi cikin wasu 'yan shekaru sai mun ba kanmu mamaki. Amma ɓarayin ƙasar mu, musamman ma muna maganar Nijar yau, har yanzu suna nan suna ci gaba da satan, suna yawon su, suna ma 'yan ƙasa barazana. Allah kawo mana gyara a ƙasar nan tamu. Kahin mu ƙara zuwa wurin canje-canje da aka yi a cikin manyan wurare na Nijar, Musa Christopher da muka yi maganan cewa jiya ya ce wai Nigeria tana da capacity ta tsare duka Afirka. A cikin wani rahoto ne da ya yi a wani gidan talabijin, aka tambaye shi abin da ya faru a Benin, ya ce haka ne. Cikin awa 12 sojawan Najeriya suka daƙile juyin mulkin nan da aka so a yi shi a Benin. Ya ce kuma har yanzu sojawan Najeriya suna nan Benin, amma za su dawo nan ba da jimawa ba. A nan ne sai ya yi barazana na cewa sojawan Najeriya suna da isassan capacity da adadi da kayan yaƙi su tsare Najeriya, ya ce su tsare ƙasashen maƙwabta idan ana buƙata, ya ce har ma sojawan Najeriya suna iya tsare Afirka gaba ɗaya. Da muka san duka abin da yake faruwa a Nigeria, nan tambaya ce ga Musa Christopher, yau shine ministan tsaro kuma ya yi kusan shekara 4 ya zama shine hafsashin rundunar sojawan Najeriya, kuma Musa Christopher soji ne. Kenan in akwai wanda zai yi bayanin sojawan Nigeria wanda ya san sojin ciki da waje, shine Musa Christopher. Da gaske ne Nigeria tana da wannan capacity, amma an ƙi aiki da ita da a kawo tsaro a cikin Nigeria, tunda har muka gani sai da ma Nigeria ta nemi a tallafa mata daga ƙasar Amurka don su kawo tsaro, kuma gashi abubuwan da yake faruwa da 'yan ta'adda wanda suna zuwa kamar su ne ma suke mulkin wasu wurare a cikin Najeriya, an kasa samo a ci kawunan su. Najeriya da gaske ne tana da wannan ƙarfin, amma ba aiki da su a Najeriya, ko kuma Musa Christopher kawai ya hito ne a bisa gidan talabijin ya ji daɗin an kafa mishi kamera ya zo yana yin wasu ƙarace-ƙaracen shi? Tambaya ce gaskiya da ya kamata a tambayi Musa Christopher da sojawan Najeriya na cewa maganan da suke a aikace ba mu ganinta. Da fatan kuma tsaro ya ƙara zuwa a Nigeria gaba ɗaya da duka ƙasashenmu insha Allah. Mun dawo cikin gida a Nijar, mun gani bayani da ya hito daga ofishin shugaban ƙasa Baba Tchiani na cewa an canza manyan ma'aikatu da wurare daban-daban. A cikin manyan ma'aikatun da ya kamata gaskiya mu yi maganar su shine akwai ARCEP. Mun san ARCEP, ofishi da yake kula da harkar internet, ofishi da yake kula da sadarwa. An canza daraktan general ta. An canza daraktan general na kamfani na jirgi da ake kiran shi Niger Air International. Da fatan zan mu gani cewa Niger ta bunƙasa harkan jiragen ta nan, muna harka da su da ko kuma idan ma za a zo a buɗe kamfani na jirage na IS. An canza Director General na OPVN, maganganu da yawa a bisa tsohon Director General, amma ya huce. Muna yi ma sabon shugaban OPVN fatan alheri. Director General na Rini, kamfani na Ridi Niger, shinkafar Niger, an canza shi, an sa masu ba da shawara Ga ministan na sadarwa da kuma masu bincike a harkar noma. Wannan cikin canje-canjen da aka yi ne masu muhimmanci, wanda duka muke fatan abu ne wanda zai kawo alheri da gyara.
You think he's a pro? But I'm cooking with Pocket Broker.
Duka muke fatan abu ne wanda zai kawo alheri da gyara a ƙasarmu Nijar. Mun zo daga hari da aka kai a Niamey, sai da yawo yau kusan kwana 6, har yanzu ba mu ga bayani ba. Har ƙasar Saudiya daga nesa ta hido ta yi bayani, ta ce ba ji daɗin abun nan ba, amma in sai da yawo wanda mun gani manyan 'yan yawo suna ta zuwa ƙasashen IS, suna ta zuwa Nijar, suna cewa suna so a haɗa amma ƙarfi da ƙarfi dai a yaƙi da ta'addanci. In a duka duniyar nan, duk da cewa akwai wai IS da sai yawo, amma a duka duniyar nan in akwai wani ofishi da ya kamata a ce ya hito ya yi maganar tsaro ko ya yi cir da Allah wade a wani hari da za a kai a Afirka ta yamma mun nan, to sai da yawo ce, ko da IS kin ko a cikin ECOWAS kin. Amma kwana 6 har yanzu shiru. Ba abu mamaki ba ne, da sanin wasu shugabannin ECOWAS aka kawo ma Nijar hari, da haɗin gwiwansu wasu kuma daga cikin ƙasashen su ma ne wa'annan 'yan ta'addan suka yi. To ƙarewa da ƙarau, a cikin 'yan ta'addan da aka kashe a wannan harin da aka kawo na Niamey akwai ɗan ƙasar Faransa guda. Mun san kuma hannun Faransa a yawo ta yi, shine yasa har yanzu ECOWAS suna nan suna zaman makoki an kashe musu ɗan Faransa, ko kuma an hana su su ma yi bayani, ko kuma menene yake faruwa. Sai da yawo da tana ƙara nuna mana cewa su fa ba abu ba ne da ya dame su. Ƙasashenmu nan na Afirka ta Yamma kawai wani ofishi ne da Turawa suka kafa shi don su riƙa gyara kansu. A ƙarshe, ƙasar Faransa da bayanin da ya hito daga ofishin leƙen asirin ƙasar Rasha na cewa Emmanuel Macron ya ba DGSE, ofishi wanda yake kula da tsaron ƙasar Faransa a waje, ya ba su wai umarnin da aje a tada tarzoma a ƙasashen Sahel da Central Africa da ma a hambare da sabon shugaban ƙasar Madagascar sojin nan da ya zo. To su wane ne sababbin amman abokanin hulɗa na Faransa? Su ne 'yan ta'adda. Ofishin leƙen asiri na Rasha ya ce strategy sabuwa ta ƙasar Faransa, mu'amala take da 'yan ta'adda, ta riƙa ba su duka wasu makamai, ta riƙa taimaka musu hamma da labari, ta riƙa nuna musu hanyoyi ta hanyar na'urorin satellite ina ne za su riƙa kai hari don su ɓata wa'innan ƙasashen. Idan muka ji lokacin da General Tchiani ya hito yake cewa Patrice Talon da Alassane Ouattara da Macron su nisance mu, dan da cewa ne wa'annan mutanen su ne suke tallafa ma 'yan ta'adda a region mu, suke damun mu. Ya kamata mu 'yan ƙasa mu san haɗarin abin da yake faruwa. Har yanzu ba wai ƙasashenmu sun warware ba ne. Maƙiyanmu da shugabantan Patrice Talon da ƙananan bayan shi irin su Talon su Ouattara kullum za su ci gaba da neman su kawo mana tarzoma, tunda Macron ya ɗauki abun ya maida shi da suke cewa en français personnel, kamar abu ne tsakanin shi shi da kanshi da shugabannin.